Malam, idan wutar hanya ta bani hannun kore, ma'ana in hau hanya, sai na shigo, sai kuma wancan ɓangaren ya nuna ja, ma'ana su tsaya, sai wani ya shigo ta gun ya buga mana har rayuwar wani ya salwanta. Malam, akan wa haƙƙin rayuwar wanda ya salwantan yake? Akan wanda ya karya dokar. Shi yasa Sheikh Ibn Baz, Allah ya ji kansa, an masa fatawa akan shin bin dokar a traffic abin nan da ake yi, light, wannan ya saba musulunci ko ya daidai da musulunci? Sai Sheikh ya yi hikima ya ce, me yasa aka sa wannan traffic din? Sai aka ce dan a tsare rayuka da dukiya. Sai ce to ai daga cikin manufofin musulunci akwai himayatun nafs wa himayatul mal. Tunda wannan zai taimaka ne a tsare wa mutane rayukansu, saboda yanzu kagan an buga wani zai iya mutuwa ko ya nakasa, in an buga za a iya lalata mota, dukiya ce. To da haka ashe tunda musulunci ya ce a tsare rai, a tsare dukiya, a tsare mutunci, a tsare hankali, a tsare nasaba da nasal da addini, to kaga ashe kenan wannan doka din an yi ta ne don ta tsare rayuka. Ya ce to tunda makasudin yin dokar ko sa danjar ko aje masu ba da hannun don a tsare rayuka ne da dukiya, wanda ya karya wannan dukiya, wannan doka ya saba wa Allah. Don wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma zama wajibi. Ma'ana ba za ka iya tsare rayukan jama'a ba a lokacin da ake tuƙi sai ka sa dokoki, saboda wani mahaukaci ne, motar tasa ma mahaukaciya ce. In ka bar shi yana tuƙi, wato zai je ya kashe kansa, ya kashe mutane. Don haka shi yasa dole a yi dokoki da za su koya mutane hankali na yin wato ainihin wato tuƙi. In ba haka ba za a yi ta buga mutane, za a yi ta kashe mutane, za a yi ta jiwa mutane rauni, za a yi ta lalata motoci, za a yi ta samun wato dandazo da gosulo, wanda kuma hakan zai iya kawo matsala da yawa. To kaga ashe kenan wanda ya shigo yana sane shi ya ganganci, ko da kai ka buge shi to kai ba za ka biya diya ba. Shi din in shi ne ya mutu to ya kashe kansa ne, in kuma shi ya kashe wani to shi zai biya diya kuma shi zai yi kafara.